Ranki ya daɗe, ga kayanki mai girma 'yar sari, Allah ba da sa'a. Ga ci da kaza ɗin nan na saka miki guda biyu. Irin maganin nan na ci da kaza haɗaɗɗe na musamman wanda 'yan mace ta dafa ta ci za ta kuma First Lady tauraruwa 'yar gaban goshin mai gida. Sannan ne ga gumbunan na waɗanda suke sa nan take ki cika maƙil da ni'ima, ruwa su ta bungula, kin zama kamar kogin daɗi, kogin ni'ima, maliyan mata kenan. Ga sunan guda uku na sami ki, roba uku, bokiti uku kai. Sannan na sami ki dan uban mai gida, saboda irin mazan nan masu hannun 'yan dambe, ga kuɗi kamar su sheƙe su ba sa badawa. Na sami ki dan uban mai gida roba biyu, mijinki a tafin hannunki, dan uban mai gida kenan. Shahararriya, ingantacciya, tsantsar mallaka ta zamani da aka yi. Sannan ga na maza wanda mai gida zai samu ƙarfi kamar matashin doki, ya daɗe ana gumba da shi da uwar gida ta canza masa suna. Sannan ga yawa, ga kuma ƙololuwar magani, ɗan goshi kenan, ɗan goshi maganin zamani, ɗan goshi kenan, sa maza da dama balbalan bala'in 'yan samari. Ina gaya miki ɗan goshi yana da kyau sosai. Ga nan shi ma dai an sami kusan guda tara. Sannan ga kujerar alfarma na mallaka ɗin nan da farin jini da karya sihiri da neman miji da mi dai a zauna a zuciyar namiji, duk turaren da ake so za a sa masa. Sannan ga hayaƙin nan na sa miki, hayaƙin caje kanka, ga shi nan na sami guda shida. Sannan ne ga zuma goron tula na sami ki uku. Sannan ne ga zuman nan gaba ɗaya jarkan ma na saka miki, saboda ke ma ke yanzu ke zama mataimakin likita can ki ci gaba da gyara su. Sannan ne ga wannan garurrukan na saka miki guda uku, ga shi, ga su. Sannan ne ga jiki magayi humran mallaka da su ɗan Garba mai itace da ainihin su Awwalu mai gadaje an bani. Allah ya sa matan su su saya. Kin ga ta humran nan, jiki magayi humran mallaka, na sa miki guda uku. Ai ko mace budurwa ta sai wannan humra ta shafa, a dai ji kamshin adda wahala. Tana sa kwarjini, ko 'yan kasuwa suna amfani da ita, maza da mata kowa zai yi. Sannan ne ga wannan abun nan ɗin na saka miki, ga zuma, wannan gumba ta madara, ga daɗi ga aiki. Sannan ne ga ɗan asali, garin nan mai kyau, garin da har yanzu fannin garurruka foda daka ba a taɓa irin shi ba. Ɗan tsito da aikin manya kenan, kaɗan kaɗan ka gayya. Sannan ne ga yajin mallaka, shi ma na saka miki, gashi nan guda biyu. Sannan ne ga wannan matsi Alhaji Abdullahi, yana da kyau sosai, matsi ne na matsi na mata, yana da kyau sosai, har namiji yana iya shafa shi a yi ɓarin wuta da shi. Sannan ga tsimin alarama na saka miki dozin ɗaya. Sannan ga dakan kafuwa ne kishiya, garin kafuwa ne kishiya. Sannan ne ga kuma tsimin babu uzuri, tsimi ne wanda nan take za ki jiƙe tsaf, sai dai ki ji ki a bungule. To ga nan dai, mata ku gyara kanku, 'yan sari da masu sayan ɗaɗɗaya ku garzayo. Amma an kai amarya miji ango ya ji ta kamar kanwa ko kamar laka, ai ba hus, sai dai ya cika mata tikiti ya ce koma gidanku, in tsohuwa ta gyara ki kiya dawo. To kamfanin Babangida S Naira dai kun sani dai muna sai na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na gashi, na rage tumbi, na mi abubuwa daban-daban, na ƙarfin maza, na mi. Ranki ya daɗe, ga kayan ki nan dai sun kammala ke. To ‘yan uwa kwastoma, ga wani sabon sirri da aka ƙara sarrafawa domin ku mai suna mijinki a tafin hannunki. Sirri ne na malamai, haɗi na musamman, gwada ki sha mamaki, garanti. Dole za ki juya mai gida da yake so, ina mai walakanta mace ko wanda kishiya ta ƙwace. Ku gwada shi domin ba da labari daga kamfanin Babangida Princess Naira, likitan mata. Sai kun zo. Ga magunguna nan kala-kala dai kuna gani ana yada muku iri daban-daban, na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na rage tumbi, na neman mijin aure, na farin jini, na ƙarfin maza, na sanyi, na matsi, gyaran amarya, matar da ta haihu, abubuwa ga su nan daban-daban, iri-iri, kala-kala. Sai ma dai kun shigo kamfani an gyara ku tukuna za ku iya gane haka nan. Akwai na fulanin ko na neman haihuwa da sauransu.